أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwan Annabi Yusuf da suka zo, ya ce qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idha antum jahilun. Kuma irin wannan jahilcin ne ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilina. Irin wannan jahilcin ne Allah ya jingina zuwa ga mutanen Annabi Lutu cewa innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajahaluna. Irin malamai suka ce an biyo matakai guda huɗu wajen haramta riba, irin yadda aka biyo matakai huɗu wajen haramta giya. Mataki na farko suka ce shine wato faɗin Allah da ya faɗa cikin Suratul Rum. Wannan shine mataki na farko da Allah yake cewa wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Wannan shine mataki na farko. Suka ce innar riba la thawaba fihi inda Allah, riba ba shi da wani sakamako a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai wannan ayat ta yi shiru, kamar yadda cikin Suratul Nahli akan maganan haranta giya Allah ya ce wa min samaratin nakhili tattaqiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Sai aka ja baki, sai aka yi shiru, ba a ce komai ba. Mataki na biyu, malamai suka ce alqallaha ta'ala alal muslimina darasan, Allah ya jefa wa musulmi darasi wa ibaran da kuma abin lura daga tarihin Yahudawa, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya haramta musu cin riba, sai suka ci riba. Dan haka fa aqabahumullahu bima asiyatihim, sai Allah ya musu azaba saboda cin riba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Nisa ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibat uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kasira. Sannan ya ce wa akhadhihim riba, da kuma karɓar riba da suke yi. Sannan wa qadnuhu anhu, kuma an hana su, an ce kasa ci riba. Wa akalihim amwalin nasi bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Sannan mataki na uku malamai suka ce shine walam yaji in nahyi sarihu, wato hani bai zo ba kai tsaye. Walam yakun illa nahyin juz'iyyan anir ribal fahish, wato wani ɓangare ya zo ya nuna cewa haramun ne na riba, amma ba duka ba. Wannan ribar ita ce riba wadda za mu zo mu magana a kanta, wadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa, kada ku ci riba ninkin baninki. Mataki na huɗu wajen haranta riba na ƙarshe ita ce ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlimuna wa la tuzlamu. Wannan shine maratib da malamai suka ce Allah ya bi wajen ya ainihin wato haramta ainihin wato riba. Al-Imam Ibn Kasir, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce ba'a da an zakara Allah ta'ala, bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci al-infaq fi sabilillahi, ciyarwa akan addinin Allah, wa tasadduqu ala ibadihi, da kuma yin sadaka akan bayan shi, wa ikhrajiz zakati, da kuma fitar da zakka, shar'a an ardi hali akilin riba, sai Allah ya fara gitto da halin maciya riba, wa amwalin nasu bil batil, da kuma masu cin dukiyar mutane ta hanyar banna, wa anwa'i shubuhati, da kuma nau'i nau'i na shubuhat da suke kafa hujja da su. Dan a cikin ayan sun ce me? Dalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Kaga shubuha ne. Sun ce to me bambancin siye da siyarwa da riba? Ai ba wani bambanci, haka suka ainihin wato faɗa. Da haka malamai suka ce ar-riba fil lugha shine ibaratun an ziyada, ibara ne na abu ya ainihin wato ƙaru. Sukan ce akan ce raba yarbu iza zada, idan abu ya ƙaru. A cikin Suratul Hajji da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan halitta ɗan adam, da ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudga mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa Mukhallaqatin wa ghayru mukhallaqa wa nuqirru fil arham wa nubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yurad ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Sai ya ce wa tara al-ardha hamidatan fa iza anzalna alaiha al-ma'a tazzat wa rabat. Bi ma'ana wa rabat shine wa zadat, sai ta ainihin wato ƙaru. Kamar yadda ya faɗa cikin suratul Rum, ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna alaiha al-ma'a tazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Kamar yadda ya ce wa ma atitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, kenan fala yazadu inda Allah, ba zai karu a gurin Allah subhanahu wata'ala ma. Da haka suka ce ibara ne akan abu ya ainihin wato karu. Da haka suka ce akwai riban nasi'a, akwai ribal fadlu. Riban nasi'a suka ce fa huwa al-amru alladhi kana mashhuran, shine al'amarin da yake mashhur, kamar yadda wato Fakhrur Razi ya kawo a littafin sa na tafsiri, wato Mafatihul Ghaib, yake cewa kana mashhuran muta'arrifan fil jahiliya, ya shahara, ya zama sananne a jahiliya. Wadhalika annahum kanu yadfa'una al-mala, shine mutum zai ɗauki kuɗin sa ya bayar, ala an ya akhudhu kulla shaharin qadaran muayyan, akan zan ɗauki kuɗi na zan baka, uwar kuɗin yana hannunka, amma duk wata zaka kawo min kaza. Wa yakunu ra'asul mali baqiyan, amma kuma uwar kuɗin yana nan. Mutum ya ɗauki misali 10,000 ya ce ya baka rance, amma rancen nan ya ce duk wata zaka kawo masa 1,000 ko 500, kuma 10,000 sana nan. Ina ba ta fahimta, 10,000 sana nan. Thumma idan hallat dainu, idan ka biya bashin, talabul madiyununa bi ra'sil mali, sannan wanda ya ɗauki 10,000 ya baka, sannan kuma ya ce ka dawo masa da 10,000 sa. Fa in ta'azzara alaihi al'ada'u, idan ka kasa biyan wato wannan 10,000, zadu fil haqqi wal ajal, sai kuma kuɗin ya dinga ƙara, wanda ita ce riba mafi muni wanda bankuna suke amfani da ita. Ita ce ribar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. Shi ta ce cin ribar ninkin baninki, Allah ya kiyaye. Sannan akwai ribal fadlu. Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti a littafin shi na tafsiri Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an yake cewa wato haka gairu wahidin al-ijma' ala tahrim ribal fadl. Da yawa daga cikin malamai sun yi kaito ijma'i akan ribal fadl. Shi ribal fadl shine baina kulli wahidin min as-sittati al-mazkura, nau'in abubuwa guda shida. Yace fala yajuzu al-fadlu baina adh-dhahabi wal fidda, bai halatta ba a samu tafaduli tsakanin me baina adh-dhahabi wal dhahabi, tsakanin zinari da zinari, wa baina al-fidda wal fidda, wa baina al-burr wal burr, wa baina ash-sha'ir wal sha'ir, wa baina at-tamr wat tamr, haka nan gishiri da gishiri, ko da hannu da hannu ne. Kenan bai halatta ba a samu tafaduli tsakanin ₦1,000 sabuwa da ₦1,000 tsohuwa. Ina fata an fahimta. Ya kamata in na baka ₦1,000 tsohuwa, in na baka ₦1,000 mai sabuwa, to ka bani tsohuwa. Kada in ce to ni yanzu tawa sabuwa ce, ko kuɗi na yan naira 50 50 ne sababbi yan 1,000, ko yan naira 100 100 ne yan 1,000. Da haka yanzu zan baka 1,000, za ka bani 1,100. Yanzu da an yi haka ribal fadl ya riga ya shiga ciki. Shi yasa wanda suke yin wannan a bakin banki su je su zauna wai suna ba da canji, ba haka ake ba? Wai suna ba da canji. In ka zo kana neman sababbin kuɗi yan 200 200, yan naira 100 100, yan naira 50 50, sai ka ba su 1,000 da 1,100 ko 1,200, su kuma su baka 1,000 wanda ko da 300, haka ake yi. To wannan tun da dai wato kuɗin ɗaya ne aka samu tafaduli, yanzu riba ya riga ya shiga ciki, kuma wannan haramun ne. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da haka masu wannan sana'a su ji tsoron Allah, su je su nemi wani aikin yi. In ba haka ba wallahi mutum zai gama ci ya sha ya yi kiba, ya je lahira Allah ya kama shi ya wulla shi wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Yanzu da muna karatun nan za a zo da labari a ce ga wani can ya turmushe mamashi ya yi zina da ita, waye ba zai ga girman zunubin ba? Kowa sai ya ga girman zunubin, an dinga salati a gurin nan kenan. Amma cewa ya cin kwandala ta riba ya fi zunubin a gurin Allah ya fi girma, gara mutum ya turmushe mamashi daidai ci kwandala ta riba. Shi yasa yana daga cikin abin da za mu karanta a ciki wanda Allah ya ce fa in lam tafa'alu fa'adanu bi harbin min Allah Wa rasuli. Amma in aka samu attafaduli tsakanin dalar Amerika da kuɗin Najeriya, kaga akwai bambanci. To wannan ya halatta, amma shi ma ya zamanto yadan biyadan, hannu da hannu. In na ɗauka na baka, ka yi mi ka bani. Ba ina neman abin nan ba, ko riyal na Saudiya da naira rawa nairar Najeriya, ya halatta a canji, in baka naira kaza ka bani riyal kaza, amma ya zamantowa yadan biyadan, hannu da hannu. Ina fata an fahimta. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce alladhina ya'kuluna riba, wanda suke cin riba. Da haka alladhina ismu mawsulin ne mabniun alal fati fi mahalli raf'in mubtada. Ya'kuluna fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Ar-riba shine maf'ulun bihi mansubun. Jumla fi'liya ya'kuluna ar-riba fi mahalli raf'in khabar mubtada na alladhi, wal jumla fi'liya silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. La yaqumuna, ba za su miƙe ba. La nafiya ce. Yaqumu fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi fi ma thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Illa, wasu suka ce adatul hasri, wasu suka ce adatul istisna. Duka wanda ka ɗauka yayi a gurin ainihin wato malaman larabci. Illa wato kama ya ƙumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-masi, wanda yake cin riba ba zai tashi ba ranar alkiyama ya tsaya gaban Allah sai kwatankwacin wanda shaidan yake ainihin wato bige shi. Da haka suka ce ka ɗin nan harfu jarrin ne litashbih, ma ɗin nan kuma harfu masdarin ne. Da haka ya qumu fi'lun ne mudari'un marfu'un, alladhi ismu mawsulin ne mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Da haka wal jumla fi'liya fi mahalli, wal jumla wato yaqumu fi wal jumla fi'liya wal masdar al mu'awwal mimma fi mahalli jarrin bi kafin, wa shibhu jumla al jar wal majrur fi mahalli wato jarrin, wal jumla wato illa adatu hasarin ɗin nan, kafu ɗin nan harfu jarrin ne litashbih, ma wato harfu nasbin ne wa masdarin, harfu nasb harfu masdarin ne. Yaqumu fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu ad-dahira ala akhirih, wal masdar al-mu'awwal mimma fi mahalli jarrin bi kafun. Dan haka yatakabbathu ash-shaytanu fi'lun wa fa'ilun ne wa maf'ulun bihi muqaddam wa fa'ilun mu'akkar. Jumla fi'liya ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rabi. Da haka suka ce akwai taqdina alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa qiyaman ka illa ka qiyamil ladhi yatakabbathu ash-shaytanu min al-masi, kwatankwacin wanda in ya miƙe shi dan yake ainihin wato bige shi. Da haka malamai suka ce ai la yaqumuna min quburihim yawmal qiyama, ba za su miƙe ba daga cikin kaburburan su ranar alkiyama, illa kama yaqumul masru'u hala sar'ihi, sai face kaman wanda ake kayar da shi lokacin da yake kayuwa, wa takhabbuta ash-shaytani lahu, da kuma bigewar shaytan gare shi. Wa dalika annahu yaqumu qiyaman munkaran. Wannan alama ne na cewa dukkan maciyin da ba zai tashi tashi mummuna ranar tashin alkiyama. Ina fata an fahimta. Saboda Imam al-Qurtubi bayan ya kawo wannan ayan ya ce al-mas'alatu al-ashira, matsala ta 10 a cikin wannan ayar shine fi hadhihi al-aya dalilun ala fasad inkari. A cikin wannan ayar akwai dalili na bacin mutumin da ya inkarin akan man ankara isra, man ankara sar'a min jihatil jinni, wanda ya inkarin cewa aljani yana shiga jikin mutum ko yana bige shi. Imam al-Qurtubi ya ce a cikin wannan ayan akwai raddi tattare da shi. Ina fata an fahimta. Da haka a cikin malaman salaf ba a samu ba an yi inkari cewa aljani na shiga jikin mutum ko bai shiga. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai da yan baya suka zo aka yi ta saɓani, wasu su ce kaza, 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 wasu su ce kaza. To mu dai mun tabbatar aljani yana shiga jikin mutum. Wasu ma sun ce ƙarya ne, sai suka ga abin a aikace. Ina fata an fahimta. Aljani ya shiga jikin mutum, Allah ya kiyaye. Dalika, wannan ya faru ne bi annahum qalu, saboda sun ce innamal bai'u mithlu riba, saboda sun ce wato ai da siye da siyarwa ba bambanci da shi da riba. Kun ga wannan shine ainihin ta'addanci. Duk mutumin da ya kalli abin da Allah ya haramta ya ce halak ne, wannan da ijma'in malamai ya zama kafiri. Da haka zaɗin ismul ishara ne mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mutana. Allamu lamul bu'ud, kafin harfun ne lil mukhatab.
Ba'u ɗin nan harfu jarrin ne, anna harfu nasbin wa tawkidin, anna harfu nasbin wa masdarin wa tawkidin ne. Hum fi mahalli raf'in ismu anna, qalu jumla fi'iliya shine fi mahalli raf'in khabaru anna. Wato wa shibhu jumla aljar wal masdar al mu'awwal min anna wasmiha wa khabariha fi mahalli jarrin bi bilba, wa shibhu jumla aljar wal majrur fi mahalli raf'in khabar zalika. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u, innama sun ce adatu hasrin ne ko alkafatu ko innama sun ce kafatun wa makfufa la amala laha. Da haka din inna ta zo aka samu ma a gabanta, an san cewa ba a ta aiki. Albai'u shine mubtada, mislu shine khabar, wa huwa mudafun, arriba mudafun ilayhi. Sai Allah ya mayar da martani ya ce wa ahallallahu albai'a, Allah ya halatta siye da siyarwa, amma wa harrama riba, kuma ya haramta me? Riba. Me yasa Allah madaukakin sarki ya halatta wato siye da siyarwa, ya haramta riba? Sannan malamai suka ce a wannan ayar Allah ya kawo cewa ahallallahu albai'a ba tare da yayi masa kaidi ba, amma a wasu guraren da hadisai Allah ya yi ma ainihin wato ciniki ka'ida, shine ya faɗa daga cikin ka'idar ciniki ya ce la tubtilu sadaqa, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sannan hatta lokacin da za a yi kasuwanci akwai lokacin da Allah ya haramta shayi wa idza ainihin wato ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. A wannan lokacin haramun ne a ci gaba da ainihin wato siye da siyarwa. To akwai anwa na ciniki da ake yi daban-daban wanda sai an koma littattafai na fiqihu, lokaci ba zai bayar ba a ambace su daga cikin littattafan hadisi da cikin littattafan fiqihu. Akwai nau'i'ikan ciniki ɗaiɗai guda 15 da malamai suka ce haramun ne wanda mutane suke yi. In lokaci ya bamu wata rana a ambaci anwa na ciniki da mutane suke wanda yake haramun ne. An fahimta ai? Da haka faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa yana yin abu cewa ba kyau, to fantaha, to abin da ake so shine ya hannu daga yanzu, ya sami ya sa iyaka. Fa'u ɗin nan suka ce shine fa'u waqi'a na faman lahu ɗin nan, aljarul majrur shine fi mahalli raf'in khabarun muqaddam, ma ismu mawsulin shine mabnin ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un mu'akkar. Falahu ma salafa, to ya dakatu, wato abin da ya falahu ma salafa, abin da ya gabata ya riga ya gabata. Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana gurin Allah. Wasu malamai suka ce wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana gurin Allah, ta ai wannan gaba ya koma ya ci gaba da ci gaban ko kare koma ya ci gaba da shi, wannan al'amarin bai hannunka. In dai ka masa wa'azi yanzu ya daina, shikenan ya daina. Wa man ada, wanda kuma aka yi masa wa'azi ya ji, ya fahimta, ya gane cewa riba ba kyau, haramun ne, ya tuba ya koma, Allah sai ce fa ula'ika ashabun nari, wa'annan su ne ma'abutawa, ma'abuta wuta. Sannan hum fiha khaliduna, sannan za su dawwama a ciki. Da haka wani ta'iwa ya tambaya ce to ai cin riba ba shi
All across ocean